Buɗe motar ya yi ya shiga, ya kifa kansa a kan sitiyarin motar yana jiranta. Yana jin su suna magana da Fulatanci, da alama faɗa yayar tata take mata. Har sai da ya ƙosa a ransa yana mamaki, wai shi ne yau yake jiran wata ba maminsa ba, ko da yake hakan ma umarnin mamin ne. Yana ji ta buɗe ta shiga, ba ta gama rufe motar ba ya fige ta a guje don ta gama ƙure shi. Sai da ya hau titi kafin ya tsagaita gudun. Sun yi nisa sosai a kan titin Dija ta saka salati gami da ɗora hannunta a kai. A gaggauce ya sauka a kan titin yana kallon ta. Tun kafin ya yi magana cikin muryar kuka ta ce, "Likita, don Allah ka maida ni, na manta. Ban karɓi namba ba. Ka maida ni in karɓa ko ka ajiye ni in koma." "A ina ne za ki karɓi nambar?" "A wajen Bintalo." "Nambar meye?" "Nambar wayan baffana." Wani dogon tsaki ya ja ya figi motar a guje yana faɗin, "Na zaci maganar naki mai mahimmanci ne." Buga ƙafa ta fara yi, sanin da ya yi kaɗan da aikinta ne ta tara masa jama'a, ya sa ya sassauta murya. "In dai lambar Baffa ne, in mun je gida Mami za ta baki." "Ba za ta bani ba likita, ka ajiye ni kawai in koma." Ya ɗan lashi lips ɗinsa cike da takaici, wai yanzu in dai yana son zaman lafiya a motar nan, sai ya lallaɓa ta shi da motarsa. Sannan shi ma ba tuƙa kansa yake yi ba, amma ya ɗauko ta, ga mari ga tsinka jaka kenan. Ta jiyo tana sharan ƙwalla ta ce, "Likita, Khadija, ki yi haƙuri. In ma bata baki ba zan baki, don Allah ki bar ni haka. Ka yi alƙawari?" Ta tambaya tana rausaya kanta. Ya ɗan ciji lips ɗinsa yana furzar da iska ya ce, "I, a taƙaice. Kuma ki share hawayen nan, ba abin da na miki, wai me yasa ne halinki ya zama wani iri ne?" Mai da bayanta ta yi ta kwantar a jikin seat ɗin motar tana share hawayen. Ya ɗan kalle ta da wutsiyan ido, a hankali ya ce, "Silly girl." Tuƙinsa ya ci gaba da yi cikin nutsuwa, ba sautin komai a motar. Sai na numfashinsu, kowa da abin da yake nazari. Sun yi nisa wayansa ta fara ringing, ɗauka ya yi ya kara a kunnensa. "Wai kun gama dinner ne? Yanzu kina hotel ɗin ne? Ok, ga ni nan zuwa." Daga haka ya ajiye wayan yana shirin juya kan motar ya ji an ja dogon tsaki. Abin da ya tsana a rayuwarsa. Wani irin birki ya ja sai da Dija ta tsorata. Ya juyo suka haɗa ido. "Wa kike wa wannan tsakin? Ni kam ka maida ni gida kafin ka je duk inda za ka je. Wallahi ni ba wani hotel da zan je." Ta ƙarasa maganar da muryar kuka. "In kuma ban mayar da ke ba fa, akwai wani abun da za ki yi? Kin ishe ni fa. Kika sake kika sake kika min wani rashin kunya, ranki zai ɓaci. Ba ni za ki dinga yi wannan sakarcin ba. To ni ka maida ni gida kawai." Jan motar ya yi ba tare da ya kuma kallon ta ba. A bakin hanya ya hango Nafisa ita da ƙawayenta, tana ganinsa suka nufo motar. Tana isowa ta buɗe inda Dija take, kasancewar baƙin gilas ne sam ba ta ga mutum ba. Wani ɗan tsalle ta yi ta matsa baya kamar wacce ta ga abin tsoro. Ta fara wurga mata harara ta yatsuna fuska. "Kabir, wannan fa?" Ya kalli agogon hannunsa, "Nafisa, shiga mu tafi, sauri nake yi." Wai in haɗa hanya da wannan abar? Wallahi ƙarya ne. Ta saki murfin motar ta tsaya a gefe tana jijjiga. Cikin ɓacin rai ya kalli Dija, "Ke, rufe min mota." Tun kafin ta ida rufewa ya finciki motar ya yi gaba. Suna dab da isa wayarta ta hau ringing. A fuskar wayar ta ga Auwal, da kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗauka. "Hello Khadija, ga ni a ƙofar gate ɗin gidanku." Ta ɗan murmusa, "Ka jira, ga ni nan zuwa." Daga haka ta kashe. Ta gefen ido Kabir ya kalle ta ya taɓe baki. Suna isowa a lokacin Auwal yana zaune a kan mashin ɗinsa. Ta ce, "Sauke ni a nan." Wani irin takaici ne ya ziyarci zuciyarsa. A ransa yana tunanin irin rainin da yarinyar nan ta masa. Sake kan motar ya yi gadan-gadan ya yi kan Auwal. Wani irin ihu ta saki tana kallon yadda Auwal ɗin ya dira ya yi gefe. Kabir kuwa ko a jikinsa, sai ma huci da yake yi yana horn. Masu gadi suka wankame ƙofar, yana fakin ta fara kiciniyar buɗe motar, amma ta kasa saboda rufewa da ya yi. "Meye tsakaninki da wannan kucakin yaron?" Ya faɗa yana tsare ta da ido. "Saurayina ne," ta amsa a zafafe. Wani irin bugu ya kai ma bakin yana huci, "Kun dace da shi sosai, amma ba a gidan nan ba. Wallahi kika kuskura kika fita sai na karya ki, sai ki bari sai kin koma can ƙauyenku ya bi ki." Cikin kuka ta ce, "Wallahi sai na fita, kuma ƙauyenmu ai." Ba ta ƙarasa ba ya finciko ta, bai tsaya da ita ko'ina ba sai gaban Mami, ya wurga ta gefe yana huci. Mami ta dafe kai, "O ni Fatima, wallahi tuntuni ina zaune a nan ina tunanin wata wainar ake toyawa ne. Mancewa ne na ce ka ɗauko ta. Na haɗa wuta da Mancewa ne na ce ka ɗauko ta, na haɗa wuta da auduga. Haba Kabir, me yasa ne kake biye ma yarinya ƙarama haka?"
Zama ya yi a kujerar da ke gefen na Mami. Mami, ba na biye mata, da ina biye mata da tuni na karya ta. Wani ƙazamin yaro ne ya zo wai saurayinta. Wannan ai zubar da mutunci ne take son yi ma mutane. 'Yar wannan yarinyar yaushe ma aka haife ta, ga ta da sakarci. Mami, wannan ba wuya wani ya yaudare ta ya jefa ta wani hali. Ba ta da wayo ko kaɗan. Ta bari sai ta koma can ƙauyensu, su ne suke aurar da jarirai. In ya so ta yi duk yadda ta so, amma ba a gidan nan ba. Ya ƙarashe maganar yana nuna ta da yatsa. Wani irin zafi da raɗaɗi yake ji a ƙirjinsa, shi kansa bai san dalili ba. Ji yake yana son ya tattaka ta. Dam dam Mami ta ji ƙirjinta yana bugawa, kar fa ta yi gurguwar dabara. Ta kalli Khadija da take ta sharan hawaye sosai, kalamansa suka ƙona mata rai. A sanye ta ce, "Khadija, a ina kika yi saurayi? Ina kike fita da har kika yi saurayi?" Mami, a school ɗinmu yake kuma. Bata kai ga faɗin abin da za ta ce ba suka jiyo karaɗin Nafisa da ƙawarta Mina a falon. Wallahi Kabir, yau sai ka gaya min matsayin wannan kucakar ƙazamar yarinyar nan a gidan nan. Tun safe na maka waya zan dawo bayan mun gama dinner ƙawata a Aroma Hotel. Tun da aka gama nake ta kiran ka baka zo ba. Sai da ka ɓata min lokaci sannan ka tashi ka zo min da wannan banzar. Mintunan ka nawa da dawowa shi ne ka shanya ni a can? Yau sai na san waye uban wannan banzar, ta faɗa tana nuna Dija cike da wulaƙanci. A fusace Dija ta miƙe ita ma tana mata wulaƙantaccen kallo. Sam ban yi mamakin irin lafuzan da suke fitowa a bakinki ba, in na yi la'akari da watsattsen tarbiyyarki. Yo ai wanda yake da tarbiyyar mutunta iyayensa ne yake tunanin mutunta na wasu. Kukan kura Nafisa ta yi ta kai mata shaƙa. Cikin zafin nama Mami ta finciki Nafisa ta yi baya da ita. Mami, wallahi yau sai na kashe yarinyar nan kuma sai ta koma gidan ubanta in dai ana son zaman lafiya, in ji Nafisa. Na ga ke ma dai ba zumuncin gidan ɗan uwan ubanki ba ne yake kawo ki. Yawon iskanci ne da taɓara yake kawo ki. Kin zama bishi zaizai, ki zo ku gama iskancinku. Dija ba ta rufe baki ba Nafisa ta ƙwace ta da Dija ba ta rufe baki ba Nafisa ta ƙwace da ƙarfin tsiya ta yi kanta. Ita ma kanta ta yo. A fusace Kabir ya jawo Dija ya yarfa mata mari ya nuna ta da yatsa yana kallon Mami da kamanninta ya gama canzawa. Dan ji ta yi kamar fuskanta ya mara. Please Mami, ki maida yarinyar nan garinsu. Ni kaina abin ya ɗaure min kai, ban san me ya kawo ta gidan nan ba. Ban san zaman me take yi a gidan nan ba. Forgive me Mami, ba yanda za a yi a hana Nafisa zuwa gidan nan. Sannan ba za su taɓa zama wuri ɗaya ba. Wallahi ba na son tashin hankali Mami. Yanzu haka kaina ciwo yake min, ba zan iya ba, ki mayar da ita gidansu. Ya ƙarasa zancen kamar zai yi kuka. Zuciyarsa cike da tsoron kallon ɓacin rai kwance a fuskar Mami. Please Mami, ki yafe ni. Fitinan nan da hatsabibancin yarinyar nan ya yi yawa. Cikin matsanancin ɓacin rai Mami ta yi taku ta zo gaban Dija da ta kifa kanta a kan gwiwowinta tana kuka mai tsuma rai. Ta kamo hannunta ta wurga ta kan ƙirjinsa. Kashe ta Kabir, kashe ta, daga nan sai a maida gawanta a yi labarin, zai fi tafiya yanda ya dace. Kuna son sanin matsayinta ko? Kana son sanin zaman me take yi a gidan nan ko? Kana son sanin me ya kawo ta ko? To ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji. Ta sake kamo hannun Dija ta zame a jikin Kabir ta tsuguna tana ci gaba da kuka. Wannan ce kake kira da hatsabibiya Kabir? Zaman da Khadija take yi a gidan nan zaman aure ne Kabir. Aure ne ya kawo Khadija gidan nan. Khadija matarka ce ta auren sunna. Matarka ce kake kira da hatsabibiya? Cikin matsanancin ruɗu Kabir ya ce, Mami, mata nawa za ki aura min? Kin ce ina Ingila kin sa an ɗaura min aure da wata. Sannan kin ce zan auri Nafisa. Mami ta kalli Nafisa da ta yi suman tsaye cikin rashin fahimtar zancen. Ta koma kan kujera ta zauna ta kalli Kabir da ya buɗe kunne da baki yana kallon ta. Khadija ita ce matar da aka ɗaura muku aure da ita lokacin kana England. Kabir, ka natsu, abin yana da sarƙaƙiya. Ba ta haka na so sanar da ku batunta ba. Sai dai na ga abun ne yana neman ya zama wani abu daban. Ba haka kawai iyayen da suka ɗauke ta suka bani ita ba har sai da igiyar aurenka ya hau kanta. Da aurenta ta zo gidanku, aure kuwa shi ke raba kowace mace da gidan ubanta, ta dawo gidan uban wani. Sai yanzu Nafisa ta samu damar ɗaga ƙafa ta iso gaban Mami ta tsuguna. Dan sam har yanzu ba ta fahimta ba. Ta dafa ƙafar Mami, "Mami, ba ki taɓa mana irin wannan wasan ba. Ni kaɗai ce matar da Kabir zai aura. Bayana ba wata macen arziki ma bare wannan kucakar." Ta nuna Dija da ta zama mutum-mutumi.
Mami, ki daina faɗa, kar 'yan amin su amsa. Ba zan iya zama da kishiya ba, mutuwa zan yi. Mami ta dafa kafaɗarta, Nafisa, ki daina wannan furucin. Matar da suka fi ki daraja, matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matan sahabbai sun zauna da kishiya. Kada ki yi jayayya da abin da Allah ya halatta. Khadija matar Kabir ce, ke ba ki san komai game da iyayenta ba, amma kai Kabir ka san irin kara da karamcin da suka maka. Don haka na so ta wajen son ɗaukar Khadija don in ba ta ingantaccen ilimi. Musamman lura da na yi yarinyar tana da hazaƙa da baiwa. Ba yanda ban yi ba da mahaifinta a kan ya ba ni ita, fir ya hana ni ita. Har manyan gari na bi ta hannunsu su roƙa min shi ya ba ni ita, ya ce ba zai taɓa ba da ‘yarsa mace a tafi da ita ba. Ko da kuwa ma ‘yar uwarsu ce. Ban taɓa sha'awar a ce ina da wani ɗa namiji bayan Kabir ba sai a wannan lokacin. Don sam ban kawo haɗa auren da shi ba saboda sanin halinsa na nuna ko oho a kan aure. Na ji a raina da ina da wani ɗan da na nema masa aurenta, don na san ta hanyar aure ne kawai zai ba ni ita. Amma dai tun da na dawo na duƙufa da addu'a da istihara a kan abin, kullum sai in ji ina ƙara son hakan. Don haka na yi shawara da yayana da Abban Habib, suka ba ni goyon baya 100% kan a aura ma Kabir Khadija. Nan da nan suka wuce gaba, ba ƙaramin daga aka sha ba lokacin da suka samu baffanta da maganar. Kasancewar Khadija ta daban ne a wajensa. A haka dai da Allah ya ƙaddara aka yi, rana ɗaya aka ɗaura da na ‘yar uwarta aka kawo su tare. Sai dai na roƙi iyayenta kar su sanar da ita kasancewarta ƙaramar yarinya, ko da su suna aurar da yaransu da wuri dai ta yi ƙanƙanta. A haka aka kawo ta a matsayinta na ‘yar uwar rakiya, an kawo amarya da ita. Ta ɗan nisa ta kalli Kabir da zufa yake ta ɗiga daga goshinsa. Abban Habib shi ne waliyinka, in kana neman ƙarin bayani ka je gurinsa za ka ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.